Abin da nake so na ji daga gare ki shine, shin an taɓa yaudarar ki?
Tabbas an taɓa yaudara ta.
Wani irin kalar yaudara aka yi miki? Ba mu labarin mu ji, ko wataƙila zai amfani wasu idan sun je su kauce.
Yaudara ba daɗi. Ba zan taɓa manta irin yaudarar da wani ya yi min ba. Wata rana na je Shoprite, sai na haɗu da shi. Na ci kwalliya, ranar Juma'a ne, na je shopping. Ina fitowa sai ya ce, "'Yan mata, ji mana." Na ce, "Uhum." Da har na wuce sai na dawo dai muka gaisa, saboda wulaƙanta mutum babu daɗi. A gaisawar nan da muka yi sai na fahimci yana da ɗan kyawawan mu'amala kaɗan, duk da dai ban zauna da shi ba. To muka exchanging number. Bayan na dawo gida ya kira ni a waya. Akalla dai a ranar mun yi waya da shi ya kai sau uku. Tun daga ranar kullum sai ya kira da a waya. Mun yi waya. Bai taɓa faɗa min maganar banza ba, ballantana in kawo ma cewa shi mutumin banza ne. Mun kai wata ɗaya, wata 2, ba abin da ya taɓa shiga tsakanina da shi mara kyau. Kullum yana yi min zancen aure. Sannan ma ya ce min a gidansu yana da ƙani ya yi aure, shi bai yi aure ba, an takura mai an ce ya yi aure, idan an tashi za a sa bikin mu wata 3. Na ce to shikenan. Na sanarwa iyayena, suka ce wata 3, amma dai da an dan samu an ƙara. Aka zo aka yi magana da shi, ya ce ba matsala, a sa wata 5. Aka zo aka kawo kuɗi, kuɗin sa rana. Manya suka zo aka sa rana. Allah ya sa ba a shigar da mata a lamarin ba. Bayan an sa rana wata 5, muna ta shirye-shiryen biki. Dan babanmu har ya biya kuɗin furnitures, mamanmu ta sai kayan kicin, dangi ana ta waye za a yi wa sista aure. Kwatsam an yi wata ɗaya, wata 2, a wata na uku sai ya zo min da wata magana. Ya zo ya same ni bayan sallan magariba, gaba ɗaya ran shi babu daɗi. Ban kawo komai a raina ba, sai na tambaye shi, sai ya ce min wallahi akwai matsala. Kawai sai na ji gabana ya faɗi. Na ce matsala? Wace irin matsala kuma? Sai ce mun wallahi akwai wata a danginmu, to ita ce babban yan su babanmu, ya ce dole ita zan aura, kuma kowa da kowa yana jin maganar shi a family ɗinmu. Kawai sai na ji gabana ya faɗi, saboda a lokacin na ina son shi, ina son shi a lokacin a cikin zuciyata, kuma sannan in aka ce zan rabu da shi, gaskiya zan sha wahala matuƙa. Sai na nuna ban ji daɗi ba, sai ce in kwantar da hankali na, insha Allah za su san yadda za su yi akan lamarin. Shi ma dai labarin yau ya same shi. Na ce to shikenan. Na shiga na je na sanar da iyayena, suka ce to ai komai na Allah ne, in dai Allah ya kaddara ni matar shi ce, babu abin da zai hana, a ci gaba da addu'a. Sai ya ci gaba da zuwa. Akalla an kai wata ɗaya yana zuwa, kuma babu wani magana ta cewa wai an samu canji. Kusan kullum in ya zo sai mun yi maganar, in ce ya aka yi ciki ne, ya ce wallahi ba wani canji, ki dai ki ci gaba da addu'a. Na ce to shikenan. Kullum sai na yi addu'a. Ya koya min tashi cikin dare ina sallar dare ina addu'a. Yau kullum sai dai mi ta hira a waya, amma baya son ma a zo a yi maganar auren. Shikenan, biki ya rage saura wata ɗaya. An riga an ba da kati cewa an sa rana wata 5. Gashi yanzu saura wata ɗaya. Mutane suna ta tambaya a ba su anko, a ba su anko. Hankalin gida fa ya tashi, mama ma hankalin ta ya tashi, ni ma kawaye na ta tambaya na a ba su anko, hankali na ya tashi. Sai ya za ka yi min haka? Dan Allah dan Annabi a samu matsaya kawai, idan za a yi a yi, idan ma ba za a yi ba a bari, saboda ba na so na nuna mishi na damu ma ya wulaƙanta ni. Shikenan sai ya ce min to in bari ranar Juma'a insha Allahu za a zo da magana. Ranar Juma'a ta zo, ina ta ɗoki in ji an zo da magana, saboda a dukkan alamun da ya nuna min shi ma ya damu. Kawai ranar Juma'a ta zo, tun da safe na tashi na yi ta shiri, har girki muka haɗa musu special. Wallahi ranar nan har ta zo ta faɗi ba su zo ba. Washe gari ranar Asabar ba su zo ba, weekend ɗin nan ya ƙare ba su zo ba, har satin ya ƙare ba su zo ba. Gashi daga lokacin bai ƙara kunna wayan shi ba, balle ma na kira na same shi. Ko yaushe na kira switch off.
Yanzu dai an yi auren ko ba yi ba?
Wallahi ba a yi ba.
Ke kuma fa, ya labarin na keke? Shin ke ma an taɓa yaudara ki?
Gaskiya an taɓa yaudara na, amma kuma wani lokutan za a iya cewa maza ba su da amana. Wata rana Wata rana na taɓa haɗuwa da wani saurayi, ya nuna yana sona, amma kuma na ɗauka da gaskiya yake, har ya kai da zuwa gurin iyayena akan cewa yana sona.
Me yasa kika ce hakan?
Ashe shi kuma da wata manufa a zuciyarsa wanda ni ban sani ba.
Menene wannan manufa?
Har ya kai ga tambaya akan cewa yana sona.
Gida?
Eh, a gida. Sannan kuma har ya biya kuɗi akan cewa lalle shi ko nawa zai iya kashe a kaina ya ga ya aure ni. Duk da haka ni ban fahimci me yake nufi ba. Sai Ashe shi Ashe shi ba tsakanin da Allah yake sona ba, ya zo ne da wata manufa a zuciyarsa.
Me ya faru?
Sannan kuma ni ban ba su dama hakan ba, sai ya rabu da ni, amma kuma bai nuna ya rabu da ni ba. Duk da haka ya ci gaba da bi na dai.
Har kullum yana ci gaba da nuna miki yana son ki, yana son ki.
Duk da hakan dai sai iyayena suka gano wani abu tsakaninmu. Aka zo aka tambaye ni me dalili, sai na ce gaskiya ni ma fa ban sani ba.
Shi ma bai kai ga ya nuna da gaske zai aure ki ba, ko iya soyayyar kuke yi? Dan yanzu samari suna bambance abu, su ce zunzurutun so za mu yi ba aure. Shin kin yarda da wannan soyayyar?
Gaskiya hakan dai a kullum yana bani zargi a zuciyana.
Har kullum samari suna gani kamar idan sun zo su sai su bayyana mace cewar tsantsar so kawai za yi, wato zunzurutun soyayya, gundarin soyayya, amma babu batun aure. Shin kin yarda da wannan soyayyar?
A'a, gaskiya ban amince da wannan ba.
Kuma a tunaninki irin soyayyar da yake miki kenan?
Eh to, hakan yana
Kuma na lura ma kamar irin wanda yake miki ya wuce wannan da zaki faɗa yanzu. Amma dai ba mu ɗan takaitaccen labarin. Shi yanzu ya nuna zai yi auren koko ya daina kula ki?
Gaskiya da ya ga dai kullum yana cikin min magana bana kulawa. Haka haka har amma har a iya yanzu ma yanzu haka yana bibiya na.
Ba za ki ba shi haɗin kai ba, kin sani ko da gaske auren kin zai yi?
Subhanallahi, ya za a yi hakan ya faru?
Ina nufin ki ba shi haɗin kai akan auren da yake so yayi naki, ba wancan manufar tasa ba.
Na haƙura da shi don na fahimta ba mijin aure ba ne.
Akwai ta ƙarshe, ke ma a taƙaice mu ji naki, wani irin kalar yaudara ke kuma aka yi miki? Ko dai ba taɓa yaudara ki ba ne? Lallai ne kam, saboda karkaji ko wani irin a wallahi an taɓa yaudara ki. A'a, an taɓa wallahi yaudara ki, an taɓa. Zai wahala ba a samu wacce aka taɓa yaudara ba.
Kuma wai ta kalle ni.
Eh, kamar kai ka taɓa yaudarar ta.
Ai shine magana.
Babu ita ba wadda ba yaudara ba ko ya ne.
To yanzu mu dawo fagen shawara, tun da ke ba za ki faɗa yaudarar da aka yi miki ba, kina tsoro kare ji, ba ki faɗi sunan shi ba.
Ni ba ba baddala ba.
Ai ba labari ba ne. Zai wahala mace a ce ba taɓa ganin irin wannan salon na zalunci ko wani abu ba.
Ba shi ma yaudara ne.
Yaudara ne. To yanzu mu karkare da wani abu ɗaya. A wannan zamani samari da masu neman aure iri daban-daban suna zuwa wa 'yan mata da al'amura iri daban-daban, kamar yadda waccan 'yar uwar ta faɗa a baya cewar ya zo mata da wata irin manufa, don haka bata ba shi haɗin kai ba, kuma ita ta haƙura da shi. Da yawa daga cikin samari, ko in ce matasan yanzu, idan suna soyayya suna yunƙurin kai hannu ga jikin 'ya mace. Ya kuke kallon wannan al'amarin?
Most of them samari, yawancin matasa da wa'inda ma ba matasan ba, manyan mutane yanzu gaba ɗaya haka suke. Sai dai ku yi haƙuri yan uwa maza. Zai yi wahala ka ga namiji ya zo zance wajen mace ya yadda ya zauna da ita a cikin haske kuma a idan jama'a, saboda dole dole akwai wani abu a zuciyar shi da yake ji a game da ita kuma ba zai iya jurewa ba. Duk saurayin da kaga ya zo zance wajen budurwa bai yadda ya shiga wani lungu da ita ba, ko cikin soro ko ɗaki ko cikin gida, to tsakani ga Allah aure ya zo yi. Kuma yawancin matasa yanzu ba aure ne yake kawo su ba, duk mun riga mun gane.
An taɓa kwatanta miki irin wannan yunƙurin?
Tabbas.
Ya aka yi kika kuɓuta?
Alhamdulillah. Akwai saurayi wani da ya taba zuwa wajena. Shi yana zuwa dama ya fara kamantawa, kina da kyau, waye waye, wallahi ina son ki, kina da kyau, kaza naki yana burge ni, waye naki yana burge ni. Sai na fara cewa kai dan Allah, kai baka jin kunya, ni fa ba Fulatana ce. A haka haka muka fara tafiya da shi. To sai na ga in muna zaune muna hira, sai na ga yana matsowa. Tun ban kula ba har nake jin shi yana matsowa kusa da jikina.
To ya aka kika kwaci kanki?
Cewa ne, bawan Allah, dan Allah dan Annabi, in dai ba za ka canza ba to kar ka ƙara zuwa daga yau. Sai ya ce min to zai canja.
To wannan ne ya silar rabuwar ku?
A'a, ba shi ba ne ba. Bayan ya ce min zai canja, kwana 2 yana canjawa yana canjawa, wata rana kuma still sai ya zo min da zobe, wai zai sa min zobe. Sai na tashi na shiga cikin gida, tun daga ranar bai ƙara zuwa na fito ba.
Baya ga shi, watakila tun da kin ce da yawa suna yin haka, wasu sun ƙara kwatanta irin hakan?
Abin da zai baka mamaki, wannan babban mutum ne, alhaji ne, mutum ne mai mutunci da kamala da daraja da komai, amma mutumin nan yana zuwa wajena, wallahi ya nuna min shi kirikiri ma.
Ta bakin wasu 'yan matan sai su ce baba ne ma.
Baba ne, tabbas wannan ya haife ni.
To muna godiya sosai. Kefa, an taɓa yi kwatanta miki irin wannan soyayyar wanda samarin yanzu abin da suke yayi kenan, in dai mutum zai kula ya mace ba za ta ba shi haɗin kan da zai dinga raɓar jikinta ba, sai ya ce ai bata ma waye ba, wannan gara ce ko kuma bata da aji?
Gaskiya hakan ya taɓa faruwa da ni, saboda akwai wani lokuta wani saurayi da ne kuma har iyayena sun yarda da shi da ya zo gurina. Rana ɗaya ya aiko akan cewa wai in zo yana nema na, akan cewa ba zai iya zuwa inda nake ba, ga sha kofan gida. A jikin gidan namu akwai wani gidan irin makwabtan nan. Sai ce dan Allah in yi haƙuri in shigo da mutane a gida. Sai ce in shigo kamar ya kawai dai. Yana ce ai tun da mama na ta yarda da shi, baba na yarda da shi, zan iya shiga. Ina shiga wannan gidan sai aka rufe mun ƙofa. Da aka rufe wannan ƙofar, nace kamar ya, ban gane ba.
Sai ce a in gane mana. Na ce kamar ya Ba mutane a gidan, amma ya ce min da cewa akwai mutane a cikin gidan.
Ba mutane a gidan ne? To me ya faru?
Eh to, daga wannan na tsaya dai, na ce sam ni ya bani hanya in wuce. Na ce hiran gaskiya na fasa. Ya ce bai da lafiya. Ashe ƙarya ka min dama ka ce baka da lafiya. To don Allah a bani hanya in wuce.
Wato ke kin fuskanci irin manufarsa kenan akan irin wannan soyayyar da yake so ku yi.
Gaskiya na fahimta a wannan lokacin.
To wai shin kina ganin masu kwatanta irin waɗannan soyayyar yana kaiwa ga aure kuwa?
Gaskiya baya kaiwa.
Wato sai dai a amfani juna ko a mori juna ta watse a hanya?
In Allah ya yarda.
Wani jan hankali zaki yi wa ire-iren waɗannan samarin?
To, ina jin hankalin 'yan uwana mata da su gane manufan wannan samarin.
Wato ke su samarin ba za ki ba su shawara ba sai yan uwanki mata akan su kaucewa samarin da ke hakan? Ya kamata ki ba wa samari su ma shawara akan wannan mummunar ɗabi'ar da suke.
Haka ne. Ya kamata a ji tsoron Allah a duk inda ake, kuma a san da cewa za mu mutu, za mu je mu tadda Allah ranar.
In ma ba zancen mutuwan ba, ai mutum watakila shi ma zai aure ya haihu.
In Allah yadda, in kuma ka haifa a rama akan yarka.
To kin ga kenan mutum ya cuci 'ya'yansa da kansa kenan.
Haka ne kam.
To muna godiya. Akwai mace ta ƙarshe wacce na ga kina ta nunnukiya, kuma ke ma sai kin ba mu ra'ayinki, tunda shirin soyayya ruwan zuma ne ya garzayo ya same ki akan hanya domin mu ji ra'ayinki.
Ka sani wallahi Fulani ne gaba ɗaya kunya ne.
To Ko kindirmo ce ke? Ka je ita Fulani ce ko kindirmo ce ke? Ya dai kamata mu ji ra'ayinki duk nokewar da kike. Na ganki ba fulatana ba fulatana, me yasa ko kunya kike ji ne?
Ni dai yanzu ba abin da zan iya cewa, sai dai in ce dai mata su gane irin samarin da za su na tarayya da su, su san masu son su, su san marasa son su.
Misali wancan batun da muke yi na yadda samari suke ƙoƙarin yunƙurin miƙa hannu ga 'ya mace, ya kike gano wannan al'amarin?
Gaskiya ba shi da kyau, sai dai abin da zan iya cewa dai Allah ya shirye su.